والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 1 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 16 watan 10 shekara ta 2023 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Ustadu Doktor Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 24 a jeri na karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna cikin al-mabhathu Thani, al-mabhathu thalith, wanda malam ya kawo, wanda ya bayani akan mawqifi na malamai cikin tabi'ai akan abin da ya shafi rubuta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wasu misalai da malam wanda zai ambata na daga cikin takardunsu na hadisai wanda suka rubuta, da kuma guraren da mutum idan yana buƙatan waɗannan hadisai ɗin zai same su cikin kutubul musannafat, kutubul jawami' da aka wallafa. Wanda muna cikin babin mun yi bayani akan abin da ya shafi sababi da ya sa rubutun hadisai ya ƙara faɗaɗa, ya yawaita sosai a zamani na malamai cikin tabi'ai, wanda ya ɗara zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya fi yawa shine hadda, sun fi dogaro akan hadda fiye da rubutu. Amma bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tafiyan wasu da yawa daga cikin sahabbai, sai lokacin da ilimin ya koma mafiya yawansa yana wajen tabi'ai, sai aka samu rubutu ya ɗan yawaita sosai a lokacinsu fiye da lokacin sahabbai. Haka su ma waɗanda suka zo bayansu cikin atba'u tabi'in, rubutu ya fi yawaita sosai fiye da zamanin tabi'ai. Wanda daga cikin sabuban mun ambaci cewa mafiya yawan waɗanda suka haddace sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai da manya cikin tabi'ai sun rasu. Rasuwansu ya ɗaya daga cikin sababi da ya sanya yawaita na rubuta hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsoron kar waɗannan hadisan su tafi a neme su a rasa su. Haka kuma daga cikin dalilai akwai wato riwayoyi sun yaɗu sosai, isnadi ya fara tsawaita, ya yi tsawo sosai, ga kuma sunayen marwaita hadisi da alkunyansu sun fara yawaita sosai. To sai aka ga yana da kyau, domin inda har ila yau a ce rawaito hadisai ake yi daga wane, daga wane, wane shi ma daga wane har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da duk waɗanda suka rawaito sai mun yi bincike a kansu. To amma yanzu duk bincikenmu, idan misali Sahih Bukhari ne, binciken mutum zai ƙare akan daga malaman Bukhari ne yayi sama. Duk wani wanda yake da isnadi na Sahih Bukhari har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Imam Bukhari, babu ruwanmu da shi, babu ruwanmu da wani binciken a sika ne a ba sika ba ne, kasantuwansa sika ko ba sika ba, ba abin da zai illa ma wannan hadisi. To shi yasa idan aka bari aka ci gaba da haddace sunna ba wallafa ba, to isnadin zai yi ta tsawaita, ta yadda aiki akan isnadin wajen gano hadisi ingantacce da wanda bai inganta ba zai wahalar sosai, tunda sai an yi bincike akan marwaitan gabaki ɗaya. To wannan yana daga cikin sababi da yasa suka wallafa, aka fara wallafa littattafai, da kuma bayyanan bidiyo'i da maƙaryata cikin sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka yawaita sosai. Nan ma sai ya zama an samu buƙata na haɗa wannan sunnan a waje guda. To wanda karatunmu a yau zai ci gaba daga namazuj Min sahaif tabi'ina fi sunnati nabawiyya, wato wasu misalai da aka samu na wasu takaddu da aka rubuta na hadisai na sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na wasu daga cikin tabi'ai da suka rubuta a cikin takaddunsu. Mala yake cewa wa nahnu al'ana zakiruna ba'd man kana yaktubu al-haditha min ulama'i tabi'in. Mala ya ce a yanzu za mu ambace wasu daga cikin waɗanda suka kasance suke rubuta hadisi daga cikin malamai cikin tabi'ai, murattabina ala alwafiyat, za a jera su akan rasuwansu. Wato ya kasance magabata wani lokaci in za su ambaci wasu daga cikin malamai ko za su ambaci littafai, sai su ringa lura da wanda yake gaba-gaba, wato wanda yake farko-farko wajen rasuwa sai wanda yake binsa, suna gabatar da wanda yake na farko-farko. Shi yasa ko da su ambaci littafai na sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da suke farawa shine suna farawa ne da wanda yake na farko-farko, wanda suka fara wallafawa. Kafin nan sai su yi ta yin ƙasa, a yi ta yin ƙasa haka, saboda duka wanda za su zo baya mafiya yawan abin da za su rubuta suna haɗa abin da ke gurinsu ne da abin da magabata suka rubuta. Shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, hidima da ya yi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bangarori da yawa, wanda a yau ya kai ma duk wani wanda zai yi magana akan abin da ya shafi ilimin hadisi ba zai taɓa iya wadatuwa da Ibn Hajar ba. Abin da Ibn Hajar ya yi, ya haɗa abin da yake magabata suka rubuta da kuma shi ma ya haɗa da ijtihadinsa, sai ya zama ya haɗa iliminsu da kuma wanda yake mu'asirun na wanda suke na zamani. Kenan ya duba abin da wanda suke magabata suka yi da wanda suka zo bayansu, haka har zuwa zamaninsa. To sai ya zama irin wannan, sai ya ga mutum ya wallafa littafi ya samu fa'idodi wanda da yawa yawan waɗanda suka gabace shi in ka karanta wannan littafan ba za ka samu wayannan fa'idan ba. Saboda me? Ya haɗa nasu ne da na wasu, ya haɗa nasu da kuma nashi, haka da na wasu duka gabaki ɗaya ya haɗa a waje guda. Kuma za ka samu wani lokaci zai bi kan wasu daga cikin littafai da aka wallafa ya musu gyara ko ya yi naƙari a kan waɗannan littafan, ba don kuma saboda ilimi ya ƙara faɗaɗa. Domin lokacin da aka wallafa wasu littafan ilimin bai da ƙa'idodi, ba a sanya masa wasu ƙa'idodi da za a tafi na musamman a kai ba. Iyaka dai an samu ana naƙalin abin daga malami kaza zuwa wannan, ana naƙalin waɗannan ilimin. To amma daga baya sai suka zauna suka dawwana littafai, aka sama masa ƙa'idodi. Shi yasa za ka ji wasu mustalahat ɗin da malamai suke amfani da shi a ilimin hadisi ya saba mana wasu, saboda akwai abubuwa da yawa wanda duk ijtihadi ne, wanda kuma ijtihadi ne nasu wanda suka yi mai kyau, ba da kuma wajen saboda kare sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine a nan mala yake cewa zai ambaci waɗanda suka wallafa waɗannan takardu na hadisai, wanda kuma zai jera su akan wato shekarunsu wajen rasuwa. Yace duna qasdi taqassi aw al-isti'abi li'annahu babun yaqulu jiddan. Yace ba tare da kuma yunkurin wai sai ya game kowa da kowa ba. Shi yasa magabatanmu na ƙwarai yana daga cikin abin da suke yi, wanda kuma tawadu'u ne daga gurin su, za su wallafa littafi amma za su faɗa maka cewa fa za su ƙarraba maka, za su kusanto maka da ilimin ne, ba wai suna nufin komai da komai da ya shafi wannan za su kawo maka ba. Yanzu Imam Bukhari da ya wallafa Sahih Bukhari ba yana nufin duk wani hadisin da baya cikin Sahih Bukhari ba hadisi ba ne. Wasu kaɗan ne daga cikin hadisai ingantattu ya ɗebo ya zuba su a cikin Sahih Bukhari, amma akwai hadisai da yawa da ya bari waɗanda su ma sun inganta, wanda sauran ashabul kutub wanda suka wallafa littafai a fage na ilimin hadisi su ma sun ambaci waɗannan hadisan, irin littafin as-sunan na Imam Abu Dawud da littafi na Aljami na Abu Isa at-Tirmidhi da sunan na Ibn Majah da na isu Imam Nasa'i da wasu daga cikin magabata wanda suka wallafa Littafai a fanni na ilimin hadisi, wanda akan wannan ne wasu daga cikin malamai suka yi naƙadi ma wani daga cikin magabata wanda ya wallafa, Imamul Bagawi, ko wani daga ciki da ya wallafa wani littafi As-Siha wal Hisan, wato littafi ne wallafa zai kawo hadisai, wato duk hadisan, yana nufin duk hadisan da suke cikin Sahih Bukhari da Muslim su ne as-siha, amma wanda suke cikin kutubus sunan wayannan su hisan ne, su kawai hasan ne, su ba sahihai ba ne. Wanda kuma cikin Sunan Abi Dawud akwai hadisai sahihai suna nan da yawa a cikin Sunanu Abi Dawud. Haka cikin Sunan Tirmidhi akwai hadisai sahihai. Ba duk hadisin da baya cikin Sahih Bukhari yana cikin wasu littattafai ya ce su ne hasan ba. Akwai hasan, akwai sahih, akwai da'if. Wanda hatta a cikin Sahih Bukhari da Muslim akwai hadisan da ba su kai martaba ta sahih ba, wanda su dai sun kai martaba ta maqbul, wato hadisin da za a karɓe shi. Yawa wasu hadisi musamman ma cikin Sahih Muslim akwai marwaitan da hadisan su ba su wuce martaba ta hasan ba, wanda dukkan su ma mahalluhum as-sidiq. To akwai irin waɗannan. Kawai dai abin da malamai suke hukunci ma waɗannan littafan shine duk hadisan da suke cikin su malamai sun karɓe su, an yi aiki da su. Amma akwai hadisi da Allah za ka samu wanda yake bai cika sharaɗi na hadisi sahihi ba, amma dai hadisi ne wanda yake maqbul, za a karɓe shi, za a yi aiki da shi. Shi sanin irin waɗannan mustalahat ɗin, ka san hadisi sahih ko hasan, duka ba a mai da hadisi sahih ko hasan, dukkan su ana karɓa. Amfaninsa shine yayin da aka samu ta'arud, misali a samu cin karo tsakanin wani nassi da wani nassi, kuma dukkan su hadisan la'alla ma a littafi guda aka rawaito. Misali hadisi ne duka a cikin Sahih Bukhari, kuma ya ka samu kamar wani hadisi yana cin karo da wani hadisi, ko a samu hadisi ɗaya a Bukhari ɗaya a Muslim, kuma dukkan su ingantattu ne. To a irin wannan ne za a yi ƙoƙarin jam'i tsakanin hadisan. Idan aka yi ƙoƙarin jam'i ya gagara, ba za a yi aiki da hadisan duka biyu ba. A lokacin sai a koma zuwa ga tarihi, la'alla akwai nasikh akwai mansukh, sai a yi amfani da ɗaya, wanda kuma aka shafe hukuncinsa shikenan ba za a yi amfani da shi ba. To wannan ma in ba a gane tarihi ba, ana bin aujuhut tarjih, fannoni na rinjayar da wani akan wani. To a irin wannan halin idan aka samu hadisin da yake sahih, aka samu hasan, kenan sahih ya fi hasan ƙarfi. A lokacin sai ya yi amfani da sahih, a ajiye hasan, sai a rinjayar da shi wannan akan wancan. Wanda akan wannan ne malamai da suka yi magana akan istilahat da Imamu Tirmidhi yake amfani da su, hasanun sahih. Hadisin da Imamu Tirmidhi a fahimta na malamai akan cewa idan ya ce hadisi hasanun sahih, cewa hadisin ya zo an samu saɓani ko akan shi marwaicin hadisin ne, idan hadisin ya zama hanya ɗaya yake da shi. Wasu suna ganin rawin mahalluhu sidik, wasu suna ganin shi cewa thiqa ne, wasu suna ganin hadisin sa sahihi ne, wasu suna ganin hasan ne. Kenan yana nufin hadisin zai zama sahih au hasan. Kenan wannan akwai kokonto akan me sahihi ne ko hasan ne. Yana iya zama sahih, yana iya zama hasan. To akan wannan malamai suka ce me bai kai matsayin hadisin da Tirmizi zai zo ya ce masa sahihun faqat ba, yayi shiru. Saboda sahihi in ya ce hadha hadisun sahih, wannan tabbas ne shi sahihi ne, babu kokonto akan sahihi ne ko hasan. Amma shi da ya ce masa hasanun sahih, akan waɗanda suke ganin cewa idan ya kasance ta hanyar rawi guda ne wanda aka samu saɓani akan rawin, taraddud na maganan malamai a kai, ko kuma ya kasance hadisi ne mai isnadi guda biyu, an rawaito shi da isnadi biyu, ɗaya daga cikin isnadin sahih, ɗaya kuma hasan. Wannan kuma ya fi wanda yake sahihun faqat shi ma, saboda ya hadisin wannan tabbas yana da hanya biyu ne, ɗaya daga cikin hanyoyin sahih, ɗaya kuma hasan. Domin hadisi ya zo ta hanyoyi da yawa yana ƙara ma hadisin ƙarfi, yana ƙara wa wannan labarin ƙarfi.
To sanin irin waɗannan istilahat ɗin amfaninsu shine me? Lokacin da aka samu ta'arud, aka samu ta'arud tsakanin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a koma zuwa ga waɗannan aujuhut tarjih, fiskoki na rinjayar da wani hadisi akan wani. To shine a nan malam yake cewa zai ambaci waɗannan littattafai ɗin, amma ba yana nufin cewa zai ambaci su gabaki ɗaya ba, wato zai ambaci wasu daga ciki kuma zai jera su akan yadda suke wajen rasuwa. Malam ya ce fa min ha'ula'i, daga cikin waɗannan malamai cikin tabi'ai waɗanda suka wallafa suka rubuta hadisai, suke da wasu sahaif, wasu takardu da suka rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na farko akwai Sulaiman ibn Qais al-Yashkuri, wanda ya rasu hijira da shekara 80, wanda hijira da shekara 80 ya rasu. Faqad akhraj al-Khatib min tariq Abi Bishr qala qultu li Abi Sufyan ma li la araka tuhaddithu kama yuhaddithu Sulaiman al-Yashkuri. Mala yake cewa Imam al-Khatib al-Baghdadi ya fitar da wani athar a cikin littafinsa Taqyidul Ilmi, wanda yake cewa ta hanyar Abu Bishir, shi Abu Bishir din yake cewa nace ma Abu Sufyan, mali la araka tuhaddithu kama yuhaddithu Sulaiman al-Yashkuri. Yace me yasa bana ganin kana ba da labarin hadisai kamar yadda Sulaiman al-Yashkuri yake ba da labarin hadisai? Qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan yake cewa inna Sulaiman al-Yashkuri kana yaktubu wa lam akun aktub. Shi ya kasance yana rubuta hadisai, ni kuma bana rubutawa. Ina wanda yake rubutawa zai fi kiyayewa akan wanda yake baya rubutawa. Shi yasa kai wanda kake mai rubutawa zaka riƙe hadisai, fa'idan da zaka samu shine hadisan ba za su kubce maka ba. Bayan nan kuma yayin da ka tashi rawaito hadisan, ma'anan naka zai fi cika akan nashi. Saboda wani lokaci wanda yake haddace hadisai, wani lokaci yana manta lafuzan, yana manta lafuzan da ya ji, sai ya maye gurbinsu da wasu lafuza wanda dai su ma za su ba da ma'ana na wannan hadisin, sai dai kuma cikakken ma'ana shine wanda ya taƙayyu da asalin lafazin. A wajen wayanda suke ganin halacci na rawaito hadisi da ma'ana, inda rawaito hadisi da ma'ana ya halatta a yi, amma ba kowa da kowa ba. Waɗanda suka kasance suka san ƙa'ida na larabci, suka san larabci sosai, ta yadda idan sun kawo wani lafazi da zai canza ma'anan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna iya ganewa. Domin akwai wanda zai iya kawo wani lafazi wanda ya saba ma lafazin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, la'alla zai ba da wata mummunar ma'ana ne. To irin wannan ba a ba su dama su rawaito hadisi da ma'ana ba. Wannan a wancan zamanin ne, amma a yau ko ka sani ko baka sani ba, a yau baka da daman rawaito hadisi da ma'ana, tunda littafan ga su nan gabaki ɗaya suna nan a rubuce. Idan kana buƙatan hadisi cikin Sahih Bukhari, je ka ɗauko ka kwafa. In kana buƙatan hadisi cikin Sahih Muslim, ɗauko ka kwafa. Hanyoyin samun hadisai a yau ya yawaita sosai, mutum bai da wani uzuri. Ta hanyar wayanka za ka iya shiga, yana nan a Google. Kalma ɗaya ko biyu na hadisin za ka rubuta ya koro maka hadisin gabaki ɗaya. Akwai software da yawa da aka yi su, application suna nan da yawa na hadisai. To saboda haka yau hanyoyin samun hadisai ka rawaito su kamar yadda suke suna nan. Saboda haka mutum bai da uzuri na cewa zai ringa rawaito hadisi da ma'ana, dole ya ringa rawaito shi kamar yadda yake a cikin waɗannan littafai ɗin. Sai na biyu malam ya ce Urwatu bin Zubair ibn al-Awwam, faqad kana yaktubu ma yasma'uhu min khalatihi Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma. Urwa dan Zubair dan Awwam, wanda ya rasu hijira da shekara 93 ya rasu, wanda a shekaran aka haifi Imam Malik, a shekara aka haifi Imam Malik, Imamu Daril Hijra. Yake cewa mala yake cewa faqad kana yaktubu ma yasma'uhu min khalatihi Aishatu bintu Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma. Ya kasance yana rubuta hadisai da yake ji Daga innarsa Aisha, wato ‘yar uwan mahaifiyarsa Aisha bintu Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhuma. Sai na uku ya ce Sa'id ibn Jubair, wanda shi ma ya rasu hijira shekara 95. Faqad sahha anhu annahu qala: كنت أسير مع ابن عباس رضي الله عنه في طريق مكة ليلا. Yace na kasance ina tafiya tare da Abdullahi dan Abbas a hanyar garin Makka cikin dare. Yawanci in aka ambaci kalman asair, ana nufin tafiya ne da daddare. To kuma a nan ya ambaci asiru kuma ya ƙara da cewa lailan. Yace wa kana yuhaddithuni bil hadithi fa aktubuhu fi wasitati ar-rahli. Yace ya kasance yana bani labarin hadisai, idan ya bani labarin hadisan ni kuma na ringa rubuta su a tsakiyan abin hawa na sirdi na dabba. Idan sun hau kan raƙumi, akwai abin da suke ɗorawa a kan raƙumin kamar sirdi. To akwai yana da wajen jinginuwa haka a jiki, haka yana da ƙafafuwa inda mutum yake saka ƙafafuwansa a ciki. To ya kasance yana zuwa tsakiyan wannan wajen sirdin yana rubuta wayannan hadisan, saboda lura da la'alla ko ƙarancin abin rubutu da ba su da shi. Yake cewa hatta usbiha fa aktubahu, ya ce har gari ya waye sai na rubuta. Kenan la'alla yana da abin rubutun, amma saboda duhu sai ya bari sai lokacin da gari ya waye, gari ya haske, sai ya ɗauko littafansa ya rubuta su. Sai na huɗu ya ce Bashir ibn Nahik, wanda ya rasu hijira da shekara 100. Faqad rawa Abu Mijlaz an Bashir ibn Nahik qala: kuntu aktubu ma asma'u min Abi Hurairah radiyallahu anhu. Yake cewa na kasance ina rubuta dukkan abin da nake ji daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Falamma aradtu an ufariqahu, yayin da lokacin rabuwanmu da shi yayi, lokacin da zai rabu da shi zai koma, ataituhu bi kitabihi, sai na zo masa da littafinsa, fa qara'tuhu alaihi, sai na karanta littafin. Wato ya zo da takaddan da ya rubuta hadisai na shi Abu Huraira, sai ya zo ya karanta masa. Wa qultu lahu, sai nake ce masa: hadha sami'tu minka, waɗannan hadisan na ji su ne daga gare ka. Qala na'am. Abu Huraira ya ce tabbas wannan maganan ka da ka faɗa gaskiya ne. Kenan Abu Huraira ne ya bashi labarin waɗannan hadisai. Sai yake cewa na biyar Salim ibn Abil Ja'ad, wanda shi ma ya rasu hijira da shekara 100. Faqad qila li Ibrahim an-Nakhai, ya ce an ce ma Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai: ma li Salim ibn Abil Ja'ad atamma hadithan minka. Aka ce masa me yasa Salim dan Abil Ja'ad hadisansa suka fi cika akan naka? Qala li annahu kana yaktub, ya ce saboda ya kasance yana rubutu. Kenan yana rubuta hadisan, rubuta su da yake yi zai sa ya fi ni yawan hadisai kuma ya fi cika wajen ma'ana. Sai na shida yake cewa Mujahid ibn Jabr, wanda ya rasu yana da shekara 104. Faqad rawa Abu Yahya al-Kunasi qala, yake cewa kana Mujahid yas'adu bi ila ghurfatihi, ya ce Mujahid ya kasance muna hawa zuwa ɗakinsa tare da ni, fa yakhruju ilayya kutubahu fa ansaku minha, sai ya fitar mun da littafansa da takaddunsa sai na kwafa, wato ya kwafi waɗannan hadisai da suke cikin takardun nashi. Yana wannan duka ya daga cikin abin da magabata suka kasance suke yi, musamman abin da ya shafi fage na ilimin hadisi. Wani abin da suke masa shine suna ba shi littafin ya je ya kwafa ya dawo da shi. Wani kuma zai ɗauki littafin ne ya nuna masa ba tare ma da ya ba shi ya kwafa ba. Kenan yana nufin idan ya samu hadisansa a ko'ina ne, in dai nashi ne waɗannan hadisan, ya je ya ba shi ijaza ya rawaito su. Domin yanzu misali ana iya samun misali cikin magabata yana da littafi, to amma hadisan ya nuna maka su sai ya baka izinin rawaito hadisan, amma kuma bai ɗauki littafin ya baka ba.
Amma akwai hadisan za ka same su a wajen wasu, to in ka samu kai ma kana daga cikin wanda aka ba wa ijaza wajen rawaito waɗannan hadisai. To sai na bakwai yake cewa Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi, wanda ya rasu hijira shekara 103, wanda a nan ya ambaci 104, sai kuma ya dawo da wannan 103, wanda ya saba kusan ƙa'ida na ambatonsu akan wafayat. To shine yake cewa kanat lahu iddatu kutubin fil fara'id wal jirahat wa ghairiha. Ya kasance yana da wasu takardu na hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi babi na fara'id da kuma babi na jirahat, na abin da ya shafi rauni da kuma hukunce-hukuncensu. To saboda haka wannan shi ma Amir ibn Sharahil yana ɗaya daga cikin waɗanda aka same su suna da irin waɗannan takardu ɗin. Kenan ko da a yau an samu waɗannan takardu ɗin, babu laifi mutum ya yi amfani da su, domin yawanci akwai suna nan makhdudat, za a iya samun makhdudat, rubutun hannu na wasu daga cikin wayannan malaman, duk da yawanci yana wahalan samu. Mafiya yawan littafai da aka wallafa so da yawa an fi samun na ɗaliban malaman. Yanzu misali Sahih Bukhari, yawanci abin da ake samu shine ɗalibansa da suka ji hadisan daga gare shi, su Muhammad bin Yusuf al-Firabri, duk su ne za ka ji ana rawaito, ana samun rubutun hannu wanda yake nasu. To shi ma irin wannan sai an samu waɗanda suka iya karanta rubutun. Haka su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, littafansa za ka samu wani ne, wasu ne daga cikin ɗalibansa. Haka su Ibn al-Qayyim, littafansa za ka samu wasu ne daga cikin ɗalibansa suka rubuta, to rubutunsu ya saura har ila yau. Duk da rubutunsu wayannan ana iya samu su ma, amma gane rubutunsu yana da wahala sosai, musamman Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah gane rubutunsa na hannu yana da wahala sosai, sai wanda ya yi mumarasa na yawan karanta littafansa. Akwai wani juz'i wanda ba zan iya sanin inda yake ba, wannan shi ma na hadisai ne na Ibn Taymiyyah. Wasu takardu ne hakan nan da aka taɓa ba mu a jami'a muka yi taƙiƙinsa aka fitar da shi, wanda yana nan juz'i ne akan wasu hadisai da Ibn Taymiyyah ya rubuta su cikin wasu takardu haka, wanda su ma gane su yana da wahala sosai. To saboda haka irin waɗannan ko da mutum zai samu yau, yana da kyau ya duk da dai ana faɗan yawanci irin labirin da ake samu ɗin, ake samu irin wayannan makdudat ɗin, domin yau abubuwa ya yawaita sosai, khurafat, wani kawai sai ya ƙirƙiri wasu rubutu kawai ya ce ai wannan rubutun na Ibn Taymiyyah ne ko na wane ne. Duk da irin wannan dai alhamdulillah wajen Ahlus sunna wal jama'a ba cika samun irin waɗannan abubuwa ba, saboda Ahlus sunnati wal jama'a Allah subhanahu wataala tawfiki da ya musu wajen fahimtan addini, ta yanda ba su neman albarka cikin abin da bai da albarka, wato abin da bai tabbata cewa akwai albarka a cikinsa ba, ba su tsunduma ciki su ce suna neman albarkansa. Abin da kuma ya tabbata yana da albarka, suna neman albarkan wannan abin ta yanda shari'a ya yi nuni a kai. Amma su ‘yan bid'a, abin da bai da albarka za su tabbatar masa da albarkan kuma su nemi tabarruki da shi. Wanda ma yake da albarkan ya tabbata akwai albarkan, shi kuma sai su nemi albarkan ta inda ba shari'a ya ce ba, nan ma su saba ma Allah subhanahu wataala. Saboda shi addinin musulunci, sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi abin da aka ce ne ka yi, abin da aka umurce ka ka aikata, ka aikata, abin da aka hana ka ka bari. Kuma in da ka aikata wani abin da aka umurce ka, za ka yi ne kamar yadda magabatanmu suka yi. Mutum ba zai ƙirƙiro ma kansa wata hanya daban ba wanda su ba su yi ba. Kenan in za ka yi tabarruki da abu, ka nemi albarkan abin da in ya tabbata a shari'a, ka nemi albarkan wannan abin ta hanyar da ya tabbata a shari'a ɗin, hanyar da shari'a ta tabbatar da shi, ba mutum ya ƙirƙiro wasu hanyoyi ba. To a cikin shi waɗannan hadisai da ya kawo shi ma cikin wannan takardun akwai abin da ya shafi masail na gado da kuma abin da ya shafi jirahat, wato abubuwa na rauni.
Wato da suke magana akan rauni, in an yi wa mutum rauni, in ya taɓa ƙashi, in ya an sare mai hannu da sauransu ne, abubuwan da suke jirahat na abin da ya shafi ɓangaren diya. To duka wannan Amir ibn Sharahil shi ma yana da su. Bayan nan mala yake cewa akwai na takwas, shine Khalid bin Ma'dan al-Kala'i, shine Khalid dan Ma'dan al-Kala'i, wanda ya rasu hijira shekara 103. Wanda Khalid ibn Ma'dan yana ɗaya daga cikin tabi'ai waɗanda suka shahara sosai wajen riwaya na hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace faqad rawa Bahir ibn Sa'ad anna Khalid ibn Ma'dan kana fi mushafin lahu azrar wa ura. Yace Khalid bin Ma'dan, anna ilma Khalid bin Ma'dan, ya ce ilimin Khalid ibn Ma'dan kana fi mushafin lahu, ya kasance yana cikin wasu takaddunsa, lahu azrar wa ura, wato takaddu ne wanda ya sanya su kaman cikin gidan takwabi. Takwabi yana da gidan da ake zira shi a ciki, to wannan gidan a ciki yake zira waɗannan takaddu nashi na iliminsa. Ya ce sai kuma Abu Qilaba Abdullahi ibn Zaid Aljarumi, ya ce faqad kanat lahu suhufun fil hadith wa qad awsa an tudfa'a ila Ayyub as-Sakhtiyani. Yace akwai Abu Qilaba, shine Abdullahi ibn Zaid al-Jarmi, wanda ya rasu yana shekara 104. Yace shi ma ya kasance yana da wasu takaddu a hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rubuta waɗannan hadisan, ya yi wasiya akan a ba da waɗannan takaddun ma Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, wanda wasiyan la'alla tana iya kasancewa lokacin mutuwa, domin magabata abinda suka fi musamman aka ambaci wasiya irin wannan suna yi ko lokacin mutuwa ko lokacin barin gari. Mutum zai bar garin da yake zaune zai koma wani gari, sai ya wasiya, la'alla bai sani ba ko ba zai dawo ba, sai ya wasiya ya ce takarduna kaza da kaza a ba ma wani, ko kuma lokacin mutuwa ya ce takardunsa kaza da kaza a ba ma wani, ko kuma yana nan lafiyansa kalau, ba wani mutuwa ba wani tafiya. Amma an sani cewa yawanci wasiya mutane sun fi yi ne lokacin mutuwa ko lokacin tafiya. Magabata wannan ya fi yawaita sosai a wajensu, musamman abin da ya shafi wannan na ilimin hadisi. Duk da cewa ita wasiya ana so mutum ya yi ta ba tare da cewa wai sai ya ga alamun mutuwa ba, saboda ita mutuwa da take zuwa wa mutum, wani tana zuwa masa babu alamomi, yawa tana zuwa masa bagtatan, ta zo masa kuji'a ba tare da ya shirya ba, ko dama mutum bai san ranar da zai bar duniya ba. To amma wani lokaci akwai abin da yake faruwa da ɗan adam na rashin lafiya, wanda cikin wannan yanayin ya ji alamu na mutuwa. To irin wannan wani sai ya samu dama ya yi wasiya, amma wani haka mutuwan za ta zo ta ɗauke shi ba tare da ya yi wasiya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai halatta ga mutum wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe ya kwana dare ɗaya ko biyu ya ce yana da wani magana da yake so ya bari na wasiya kuma bai rubuta wannan wasiyan ba. Ya ce bai kamaci bawa wanda yake mumini ya aikata haka ba, saboda babu wanda ya san ranar da zai mutu. Kamar yadda duniya baka yi alkawari da Allah ranar da zaka zo ba, baka san ranar da zaka zo duniya ba, to haka kuwa barin duniya babu wanda ya san ranar da zai mutu. Kenan idan mutum yana da wani abu na wasiya, yana da kyau ya rubuta, ya zama yana nan a rubuce. Duk ranar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki rayuwansa, sai a zartar da wannan wasiya ɗin, matukan bai saba ma shari'a na musulunci ba. Sai na 10 yake cewa Abu Zubair Muhammad ibn Muslim al-Makki, wanda ya rasu hijira shekara 126, kana lahu kitabani an sahabi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, ahaduhuma sami'ahu mubasharatan min Jabir wal akhar sami'ahu minhu biwasita.
Wanda ya kasance shi ma yana da littattafai guda biyu wanda yana rawaito su daga Jabir ibn Abdullah, wanda ɗaya daga ciki ya ji daga Jabir kai tsaye, ɗayan kuma ya ji ne tsakaninsa da Jabir akwai wani. Sai na 11 ya ce Hammam ibn Munabbih, wanda ya rasu hijira da shekara 132, faqad kanat lahu sahifatan fil hadithi katabaha an Abi Hurairah radiyallahu anhu, wanda shi ma ya kasance yana da takarda na hadisi wanda ya rubuta daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Wa kana yusammiha as-sahifatu as-sahiha, ya kasance yana mata suna da as-sahifa as-sahiha, wato ingantacciyar takaddu na hadisai. Yaqulu ad-doktor Muhammad Ujaj al-Khatib: wa qad wasalatna hadhihi as-sahifa kamilatan. Dr. Muhammad Ujaj al-Khatib yake cewa wannan takarda na Hammam ibn Munabbih ya riske mu gabaki ɗayansa, kama rawaha wa dawwana Hammam an Abi Huraira, kamar yadda shi Hammam ibn Munabbih ya rawaito ya rubuta daga Abu Huraira. Faqad athara ala hadhihi sahifa الدكتور ابن حميد الله في مخطوطتين متماثلتين في دمشق وبرلين. Yace Dr. Muhammad Hamidullah wanda ya samu wannan takaddan da rubutun hannu wanda suke masu kama a wasu maktaba a can Dimashq da kuma Berlin. Wa tazdadu thiqatuna bi sahifati Hammam حينما نعلم أن الإمام أحمد قد نقلها بتمامها في مسنده. Dalilin da zai ƙara tabbatar mana da wannan takarda na Hammam ibn Munabbih shine Imam Ahmad ya naƙalto duka waɗannan hadisai da na Hammam wannan da suke cikin wannan takardan da a cikin Musnad na Imam Ahmad. Yace fi mawdi'in wahid, a waje guda duka ya haɗa su. Kama naqala al-Imam al-Bukhari adadan kathiran min ahadisiha. Haka Imam al-Bukhari shi ma mafiya yawan duk hadisan duk ya nakalto su, suna nan a cikin Sahih Bukhari, fi sahihi fi abwabi shatta, babuka wanda suke mabambanta. Wa yablughu adadu ahadithi hadhihi sahifa 138 hadisan. Yace yawan hadisai na wannan takaddan za su kai hadisai kusan guda 138, turwa min tariqi Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani, ana rawaito su ta hanyar Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani an Ma'mar ibn Rashid As-San'ani an Hammam ibn Munabbih قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Wato wanda aka rawaito shi Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani ya rawaito daga Ma'mar ibn Rashid As-San'ani, shi ma ya rawaito daga Hammam ibn Munabbih, yake cewa wannan shine abin da Abu Huraira ya ba mu labari daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa wa qad haqqaqa hadhihi as-sahifa ad-doktor Muhammad Hamidullah kama qaddamna. Yace Doktor Muhammad ya yi ta haƙiƙin littafin, ya yi ta haƙiƙin wannan takaddan kamar yadda muka gabatar. Yace thumma a'ada tahqiqaha ma sharhiha الدكتور رفعت فوزي عبد المطلب ونشرها في مجلد ضخم. Yace bayan nan aka samu wani daga cikin malamai shi ma ya ƙara tahqiqinta, ne Dr. Rif'at Fauzi Abdul Muttalib ya ƙara tahqiqinsa, aka yaɗa shi tare da sharhi, ya yi tahqiqi kuma ya yi sharhin waɗannan hadisan. An yaɗa wannan sharhin nashi cikin wani mujalladi mai girma sosai, ma kitabati dirasa mustafida anha, tare da wato rubutu da yayi na dirasa na wayannan hadisan wanda ya faɗaɗa magana sosai a ciki. To saboda haka wannan shine ƙarshe na abin da malam ya ambata, kaɗan daga cikin waɗanda aka samu cikin tabi'ai ko cikin malamai cikin tabi'ai waɗanda suka wallafa, suka rubuta sahaif, wato suka rubuta wasu takardu na hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan idan muka duba Mafiya yawan hadisan da suka rubutan za ka samu hadisan ba su da yawa, amma kuma malamai suka ba mu hadisan mahimmanci, wanda su lokacin magabata abin da suka fi mu da shi ilimin su ta yadda ya fi namu albarka shine ba wai yawansa suke dubawa ba, wai kasaratuhu a ce wane ya tara ilimin kaza, a shine yana da Sahih Bukhari ya haddace su, a ya haddace Muslim, a ya haddace Sunan Abi Dawud, Tirmizi, Ibn Majah, ya karanta Musnad na Imama, duk ba wannan ba ne. Wanda idan muka duba na Hammam ibn Munabbih, kusan shine wanda ya fi shahara, wanda ana yawan ambatan shi, amma duka hadisan guda da 138 gabaki ɗaya. Kenan wannan ya nuna cewa abin da ake so a kowane lokaci mutum kar ya yi ihtimami da tarawa. Abin da ya fi shine me bin ita sunnan, abin da sunnan ta zo da shi. Tare da cewa tarawan ba wai laifi ba ne, amma kuma ya zama yana ihtimami da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wani lokaci wani tarawan ma ƙarshe zai taɓa niyyarsa. Ya zama da cewa a ce ba wanda yake da kaza sai wajensa, ya zama yana alfahari ko yana buga ƙirji da wannan, yana tinkawo da irin waɗannan abubuwan. Saboda haka wannan abu da malam ya ambata a nan, wato kaman wani haske ne yake haskakawa wanda suke tullabul ilm, wanda yana da kyau mutum ya kasance duk abubuwan da yake ji daga wajen malami ya zama yana ƙayyadewa. Domin nan su abin da suka ƙayyade hadisai, hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda muka sani, shi hadda wani lokaci yana iya ha'intanka. Ka ji abu ka riƙe, amma wani lokaci za ka so ka tuno abin kuma ka gagara tunawa. Amma idan mutum ya kasance yana rubutawa, yana ƙayyade dukkan abubuwan da yake ji, to wannan zai taimake shi a duk lokacin da ya buƙaci wannan abin da ya haddace ya zo. Amma idan ya kasance kawai hadda ne babu rubutu, domin ba laifi ba ne, hadda yana da kyau sosai domin sunna ce ta salaf. Su abin da suka fi rinjayarwa kenan ma a wancan lokacin fiye da yawan rubutu. To amma mutum ya kasance ya haɗa duka biyu ɗin, ka haɗa rubutu kuma da hadda na su waɗannan hadisan. Abin da kuma ya fi komai mahimmanci shine bin sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai a ce mutum ya tara sunnan ba, amma bai san me yake ɗauke da shi ba. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi haka ba. Duk wani abu da ya shafi sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su barin abu ya shiga musu duhu face sun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, ko sun san abin da ayan da aka saukar na Alƙur'ani take nufi. Allah ya taimake mu. Insha Allah za mu dakata nan. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan al-mabhath ar-rabi' atharul khilafat as-siyasiyya wal madhhabiyya fi riwayat al-hadith. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam. Na'am.
Shi dai a darasi yau yana nuna maratib na
Ne abin da ya fi shi ne muka faɗa muka ce mutum ya haɗa duka. Shi ne abin da ya fi. Abin da ya fi mutum ya haɗa su duka, ya haddace ɗin kuma ya rubuta. Domin ko magabatan su ma sun kasance suna rubutawa kuma suna haddacewa. Ba wai sun dogara kawai da iya rubutun ba ne, wanda aka san su suka shahara wajen rubutu. Ba kawai sun dogara da iya zallar rubutu ba ne. Suna rubutawa kuma suna haddacewa. Wato a wannan zamanin dalilin da ya sa muka fi ba da ƙarfi a kan rubutu shine rauni na mutane a wannan zamanin. Wannan zamanin da muke ciki akwai rauni matuƙa. Idan ka ce za ka comparing da lokacin su can magabata, yanzu a wannan zamanin mutum kawai ka ɗauki littafi ka bashi, ka ce wane karanta min wannan littafin a cikin kwana ɗaya ko biyu, wannan ka haɗa shi da aiki. Wanda da aka samu kuma magabacin hala a cikin wuni ɗaya ya rubuta littafin, ya rubuta shi ga baki ɗaya daga farko har ƙarshe, duk abin da zai kawo ya yi tunani na abin da zai rubuta a cikin ayoyi da hadisai da maganganun malamai da zai kawo duka ya haɗa dai a cikin wuni ɗaya.
Amma kai za a iya baka wata ɗaya ka gagara karantawa. To shi yasa zamanin akwai da'af, akwai rauni sosai daga wajen waɗanda suke tullabul ilm da kuma hatta ma waɗanda suke malamai. Akwai rauni sosai wajen karanta littafai na su magabata ɗin. Shi yasa akwai wani malaminmu wani lokaci da yake mana wasu wasiya hakan nan akan karanta littafai na salaf, mutum ya ringa wato ya zama lokutansa yana cike su da yawan karanta littafai. Yake cewa da a ce aƙalla ɗalibin ilimi a kowane rana zai kallafa wa kansa karanta littafi ko da feji, littafin da bai wuce kaman, ko kuma ya ringa karanta dai kawai feji 30 ko da a wani irin littafi ne. Ya ce a wata kusan abin da zai karanta zai karanta kusan mujalladai da yawa. Saboda in kana karanta 30 30 ɗin nan so uku zai baka 90 ne. Kenan ya kai sati, a sati 30 30 har so bakwai. Wanda idan muka duba wato mafiya yawan littattafai da ake wallafa su mujalladat, mafi girma za ka samu feji 400, 500 ne, 600 haka, baya wuce wannan. To kenan idan ka duba za ka samu a cikin wata ɗaya mujalladan da za ka karanta suna da yawa. Mutum inda misali zai tsara ma kansa irin wannan. To amma matsalan shine zamanin akwai shi rauni wajen sayan littafin kansa farko. Shi kanshi littafin akwai rauni wajen sayan shi. Bayan nan in akwai shi kuma akwai rauni wajen karanta shi. To shi yasa rauni ne ya haɗu akan rauni. Amma duk da haka kar mutum ya sakankance da irin wannan, ya ce ai zamanin nan akwai rauni saboda haka shi ba zai iya ba. Ƙoƙari za ka yi ka ringa ladabtar da kanka wajen karanta littattafai na salaf. Kuma duk littafin da mutum zai karanta, ya karanta littafin da zai samu fawa'id, zai samu fa'ida sosai, musamman babi na aƙida, mutum ya fi bashi muhimmanci sosai. Da aka duba duk magabatanmu na ƙwarai babu wanda bai yi rubutu a babin aƙida ba. Duk sun yi rubutu a babin aƙida. Ko da za ka samu ya fi sanuwa ta fagen ilimin hadisi, to za ka samu kuma yana da littattafai da ya wallafa su akan abin da ya shafi aƙida. Na'am. Na'am. Alaikum assalam.
Wannan wajen karanta sunan na takwas ɗin nan, Khalid bin Ma'dan da kace al-La'i ɗin.
Na'am.
Malam, to ni da kamar na nuna tana da Mi'dan Imla'i.
Eh.
Ba sani ba ko kamar dai
Na ba haka ba ne. Eh, Khalid bin Ma'dan. Na'am, wa alaikum assalam. Na'am. Eh. A ina ne shi wannan ka same shi? Littafin wanne? Na'am. Eh to ya danganci wannan ne, me yake da suna, ɗabaƙa. Na farko ana duba ɗabaƙa. Yanzu misali ko Hammam, wani lokaci da ka zo ga Hammam ɗabaƙa guda ɗaya kuma cikin tabi'ai. Kaga Hammam, Hammam. To amma yawanci in dai kaga Hammam daga Abu Huraira, Hammam ibn Munabbih. Amma idan kaga Hammam daga Qatada, shine Hammam ibn Yahya al-Audi, wanda shi ma zaka samu duk cikin tabi'ai ne ko cikin atba'u tabi'in ne. Saboda haka a nan wallahu a'lam yana iya zama shi din Ma'mar ibn Rashid as-San'ani, duk da Sana'a nisba ce zuwa ga gari, shi kuma Azd nisba ce zuwa ga kabila. Duk da za a ce kabila ne, amma wani ne daga cikin uba haka, kakanni haka cikin kabilan, su ne wanda ake daga ga an nasabta mutum zuwa ga Azd.
Riwaya shi Ma'amar cewa in ya rawaito hadisi. Eh, shi dai wannan ɗan Yaman ne. Shi wannan Ma'amar ibn Rashid ɗan Yaman ne. Wallahu alam, da Allah ya kasance yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da da'af nisbi. Su wayannan su ne wanda ake ce suna da da'af nisbi. Yawa rauni ne amma ba koyaushe ba. Rauni ne yake da shi a wani lokaci in ya ba da hadisai, la'alla in ya ba da shi a garinsu lokacin zai ba da shi daidai. In a wajen garin ne kuma ya zama da kuskure. Wannan la'alla ya zama yana daga ciki. Imam Tirmidhi ya ambaci wasu daga ciki, ko Ibn Rajab, za mu ce Ibn Rajab Al-Hanbali, sharhin da ya yi ma Ilalu Tirmidhi ya ambaci wasu daga cikin waɗanda suke da wannan da'af ɗin, waɗanda suke da da'af nisbi, irin su shi kaman irin su Sufyan Thauri, Sufyan bin Uyayna, su Hisham Ad-Dastawai, da yawa daga cikin malaman hadisi ya ambace su wasu waɗanda suke da da'af, suke da rauni amma nisbi, irin su Shu'ba bin al-Hajjaj, duka ya ambace su ciki. Amma irin wannan ba yana nuna illa ba ne ga shi rawi, tunda rauninsa ba rauni ne mutlaq ba, rauni ne yake da shi wani lokaci, to la'alla ya kasance shi ma Ma'amar ɗin yana daga cikinsu. Yawa duk wanda yake da littafin yana iya komawa littafin ya duba Sharhu Ilal Tirmidhi na Ibn Rajab Al-Hanbali, ko mutum kuma bai da shi yana iya dubawa ko a internet. Na'am. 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 Eh. Na sosai yana ɗaya daga cikin ɗaliban da suke athbatun nas daga Abu Qilaba Aljarumi. Kamar yadda Anas bin Malik akwai ɗaliban da suka fi shahara wajen riwaya na hadisan Anas bin Malik, irin su Thabit ibn Aslam Al-Munani, irin su Humayd At-Tawil, su Qatada ibn Di'ama As-Sadusi. To haka shi ma Abu Qilaba Abdullah ibn Zaid Al-Jarmi yana daga cikin, akwai ɗaliban da suka mulazama na shi Abdullahi ibn Zaid Al-Jarmi, akwai Ayyub ibn Abi Tamima As-Sakhtiyani. Duk da wato wani lokaci akwai malaman da suka fi shahara wajen riwaya, su ne aka fi irin kiyaye wannan. Har wani lokaci ɗalibansu ana sanya su ɗabaƙat. Yanzu misali ɗaliban Imamu Zuhuri kusan ɗabaƙa biyar suke da shi, wanda suka yi mulazama kuma su ɗin thiqat ne. Thiqat ne ga kuma ɗulul mulazama, sun jima da malamin kuma dukkan thiqat ne. Akwai thiqat inda kuma ba su da mulazama. Yanzu irin su ma Imam Malik ibn Anas, irin su Sufyan Thauri, su thiqat ne kuma ga mulazama, ɗulul mulazama. Akwai kuma wanda suke thiqat ne amma kuma babu, ba su jima a wajen shi Imam Zuhuri ba. Haka akwai waɗanda kuma suke wanda marhalansu ko mahalluhum as-sidiq, wanda hadisansu hasan ne. Akwai waɗanda suke an yi maganganu a kansu, akwai wanda suke ma majahil da du'afa da matrukin, duka akwai su irin waɗannan. To yawanci irin waɗannan su Imamu Zuhuri an fi yawan kiyaye irin waɗannan a kansu, saboda sun shahara sosai wajen riwaya na hadisai kuma suna da ɗalibai da yawa. To irin waɗannan an fi yawan kiyaye waɗanda suka fi mulazama da su waɗannan. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.